الرحمن الرحيم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهله إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Faisal, wannan ka ƙara wannan. Faisal, wannan batir ɗin nan baya da kyau ba.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله عبد الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثة بدعة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau za mu ci gaba da suratu Taha, kuma mun san abin da suran ke karantaswa. Mun san cewa suratu Taha tana da ayoyi 135, kuma sura ce wacce take karantar da al'ummar duniya, musulman duniya, addinin musulunci babu tsanani a ciki. To kace wai menene?
وهل أتاك حديث موسى؟
Allah ya ce wa hal ataka hadisu Musa, shin labarin annabi Musa bai zo maka ba ya Muhammad? Na'am.
إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا.
Na'am.
إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Na'am. Gara ɗaya.
فلما أتاها نودي يا موسى.
To annabi Musa yana dawa ya tafi wato Madayana, ya yi gudun hijira daga Misra ya tafi Madayana wacce ake cewa Cairo.
Wato da capital city, wato shine wanda ake mata suna yanzu Egypt. To shine Annabi Musa bayan ya yi gudun hijira yana wurin, to ya je ya yi kiwo shekara 10, kamar yadda kuka sani, wannan sanannen labari ne, nan ba sai an bata lokaci ba. To yana dawa da iyalinsa, an ce lokacin sanyi kuma ga duhu. To malamai sun tattauna lokacin sanyi da lokacin wato hunturu da bazara, wanne ne aka fi duhu? Malamai suka ce idan wata ya yi daga kwana 13, 14, 15, to rana za wato duhu baya, ba a duhu da yawa, haske ne ake yi. Amma idan wata in ya koma ya fara yi daga ya koma yana yin ƙarami, ya koma zama tsumagiya, to zaka ga saman baya haske. Kuma duhu yana amfani ne wato da ganin ɗan adam. Akwai wanda yake da ido amma idonsa baya gani, akwai wanda yake da ido kuma idonsa amma Allah ya ɗauke ganin. Allah shi shi sa ma ɗan adam gani. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce to Annabi Musa yana dawa, ana halin duhu ga halin sanyi.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا.
Na'am.
قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر، لعلي آتيكم منها بخبر أو جزوة من النار لعلكم تصطلون.
To duka wannan ayoyin suna magana ne wato akan fasarar maganan dawan Annabi Musa. Shine Allah yake cewa izra'a naran, Annabi Musa sai ya hange wuta. Faƙala li ahlihi, wato sai ya gaya ma iyalinsa, li imra'atihi, wato ita ce matarsa, wa hiya binta'u wato shaykun, wato an ce yar wata tsohon bawan Allah ne, bawan Allah ne mai bautan Allah, kuma ya yadda da la ilaha illallah Ibrahim Rasulullah. Sai ya ce ma matan imkufu, wato ki zauna huna a nan. Wa dhalika masirul, wato Annabi Musa ya kasance yana dawa ne minal Madayana, wato daga Madayana, italabu wato Misra, wato ya dirkaci ya fiskaci ƙasar Misra. Anastu naran, ya ce na hange wuta, abasartum, wato na hange wuta, naran shine wuta, la'alli atikum minha biqabathin, zai yi in zo miki da bakin wuta, shu'abin wato wuta ko yula na wuta, aw ajidi alan nari huda, ko kuma in naje wajen wutan nan zan tambayi wanda ya hura wutan ko wanda yake wutan wajen, zan tambaye shi sai a bani labarin hanya. Annabi Musa sai ya tafi. Wuruya anna Allah ta'ala nadi Musa, ko Allah ya an ruwaito cewa Allah ya kira Annabi Musa, Allah ya yi magana da Annabi Musa bilwadil muqaddas tuwa, wato a cikin wata kori wacce ta kasance mai tsarki. Asluhu, wato asalin labarin, Annabi Musa yana dawa ne wato zai tafi ƙasan wato Fir'auna. To yanzu gashi nan me ya faru?
فلما أتاها نودي يا موسى.
Falamma, lokacin da Annabi Musa ya je wajen wutan, matarsa kuma mai biyayya ne, matarsa sai ta zauna. Ana samun matan da ba su da biyayya, matan da ba su da biyayya, wato akwai waɗanda ake samu daga matasa, akwai waɗanda ake samu manya ne amma sun girma kuma ba sa biyayya ma iyayensu. Akwai kuma manyan mata wanda za ka same su su kuma ba sa biyayya ma iyayensu wanda suka haife su, ko kuma wato a cikin mutane suna iya tsinka iyayensu, su kunyatar da iyayensu, har uwa sai a ga kamar laifinta ne, kamar ba za ta yi magana ba. To uwa ma bata ji tsoron mahaifiyarta ba, wace ce za ta ji tsoro?
Ma'ana ta raina mahaifiyarta, wane ne ba za ta raina ba? Kenan laifi ne wato ka raina mace. In ka raina mace to za ka iya raina mahaifiyarka, ba kyau, saboda daga mata ne aka samo maza. Saboda haka mata suna da daraja a addinin musulunci, Allah ya ba su daraja. Kuma mace wanda take so ta riƙe darajanta shine ta girmama maganan iyayenta. Iyayenta kuma shine daɗin su, farin ciki. Duk farin cikin dottijiya ko tsohuwa ko mace tana so ta ga 'yarta tana zaman aure. Duk daɗinta, duk abin da zaki bata, ko menene zaki bata ko baki bata ba, tana so ta ga kina zaman aure. To Allah ya baku haƙuri ku zauna zaman aure lafiya, ku kwantar ma mazajen ku hankali. Falamma ataha nudiya ya Musa, ko?
Na'am.
Lokacin da Annabi Musa ya je wajen wutan, sai ya ji ataha nudiya ya Musa, sai ya ji an kira shi, ana kiran shi. To sai ya ce wane ne ke kiran shi? Abun ya ba shi mamaki, amma sai ya gaya masa, ya ce masa me?
Inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa.
Ya ce inna, wato innani ana Allahu, ni da kake magana da ni ɗin nan ni ne Ubangiji, ko?
Inni ana rabbuka.
Eh?
Inni ana rabbuka.
Inni ana rabbuka, wato ni ne Ubangijinka. Fakhlana la alayka, ko?
Na'am.
Ka cire wato takalminka. Innaka bil wadi al muqaddas duwa, kana cikin wata kwari wacce ta kasance mai tsarki. An ce Annabi Musa an yi maganganu guda uku. Maganan farko, an ce Annabi Musa ya cire takalmin shi. Wasu malaman tafsiri suka ce takalmin wato na mushe ne, fatan mushe ne aka yi takalmin da shi. Ai kun san ana jima, ana jima. Idan mushe, duk fatan da muke amfani da shi, ko jaka na mata, ko takalmi na mata, ko bel na mata, ko tomin bel na mata, duk abin da aka yi da shi da jaka. Da mutanen da mace za ta saka fata, namiji zai saka fata. Ina fata an gane. Aka ce zamanin Annabi Idris shine ya samu ilimi wanda zai kare auduga ya dawo da shi saƙa. To daga cikin kaya wanda al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yadda mace ta saka ba, za ta iya sakawa a rayuwar duniya ko adon duniya ko ƙyale-ƙyalen duniya, amma in aka yi miki tambaya a addini ba a yadda ba, shine mace ta saka kaya nylon yana transparent, ma'ana yana nuna jikinta. To wannan kaya ko kin ce za ki saka don gaye, in iyayenki ba su hana ki ba, yan uwanki ba su hana ki ba, baki da mafaɗa, to in kika saka kin yi abin da Allah baya so. Kar ki saka kaya share-share wanda zai dinga nuna wato landing da yake cikin kayanki, ma'ana ya dinga nuna suran jikinki. Wannan ba shari'a ba ne. Wani mai gidan baya sanin lokacin da mata za ta saya material wato wanda zai zama yana nan share-share. To ko mai gida bai sani ba, in kin saya ki ɗinka landing a ciki, ma'ana ki ɗinka wani dogon riga a ciki, sai ki ɗauko wannan kuma labule sai ki saka a baya. Domin labule ne aka sani, kuma labule ma abin da ya sa aka yi shi shara-shara saboda iska zai dinga ratsa shi yana shigo muku. Ba a cika son labule ya yi very thick, wato ya zama da tauri ba, ya yi kauri ba. A'a, ana son labule saboda ventilation, iska ya riƙa shigowa, kiwon lafiya. Saboda wannan iskan shi yake koro iska mai lafiya wanda zai shiga jikinka, kuma lokacin da zai shiga baka sani ba. Waɗannan gashi da suke cikin hancinka suna filtarin, suna tacewa. Wannan idonka, gashin da yake idon saman ido banda gira, gashin da yake ido su suke tare waɗansu ƙwari da waɗansu cuta, amma idonka baya gani. Akwai cuta da suke tafiya a cikin iska, akwai tsutsa wanda yake tafiya a cikin iska, wannan iska da ake hura wannan, amma kai ba za ka iya gani ba, amma in ana so a nuna maka sai ya taba jikinka kuma sai ka gan shi. Ina fata an gane. Ba a iya ganin waɗansu cututtuka, akwai waɗansu ƙwari da ba za ka iya gani a idonka ba, akwai waɗansu irin abubuwa da idonka ba za ka iya gani ba. Saboda menene? Saboda ƙanƙanta, sun yi ƙanƙanta. To wannan bakinka buɗe yana shiga, amma abu Allah maɗau sarki yana tarewa. Shi yasa malamai suka ce akwai a bakin ɗan adam Bakin ɗan adam ɗin nan akwai ƙwayoyi waɗanda suke kashe cututtuka, in suka shiga kafin su sauka ciki za su kashe. Akwai kuma waɗansu halittu a cikinka su kuma wanda suke faɗa da ƙwayoyin cuta wanda za su sauka jikin ɗan adam. To akwai wanda za su shiga kunne, akwai wanda za su shiga hanci, akwai wanda za su shiga ido. Duka wannan Allah ya yi shi. To ba a son mata ta saka kaya share-share, saboda shi miji yana fama da ƙoƙari ya je ya kawo abinci. Ba dole ba ne ya dinga dubawa ya buɗe mata akwatinta, domin wata tana da akwati dozin, wata tana da akwati shida, wata tana da akwati uku, balle 'yan mata da son gayu. To bai yiwa ya ce zai dinga duba wani irin kaya ne ta saka. Amma in kayan babu yawa kuma in yana zaman gida, shi yasa waɗansu suke ganin cewa idan miji bai cika fita ba, yana yawan zama a gida, to za ka riƙa samun suna faɗa da matan shi. Malamai suka gano cewa saboda me yasa? Saboda zai dinga ganin kurakuran abin da take yi ba daidai ba, in yi magana to daga nan za a yi faɗa. To shi yasa addinin musulunci ya ba da dama, ya ce kowace mace ta bi amfani da umarnin mai gidanta, domin mai gidanta nan shine yake da daraja. Allah ya bashi wato certificate, ya bashi lasin, ya bashi iko cewa ni Allah ni na halicci mace da namiji, kuma ni na halicci matar rai, kuma ni na ce a yi aure, kuma ni na ce annabawa su ƙara gaya muku rayuwa. Na turo muku annabawa cikinku su gaya sarrafa muku rayuwarku yadda za ku zauna a gidan duniya. Annabawa su suke magana yadda za a ci abinci, annabawa su suka yi magana yadda za a shiga bayan ɗaki, annabawa su suka yi magana yadda za a yi tattalin arziki, annabawa su suka yi magana yadda mace in an haihu ga yadda za a yi da yaron, annabawa su suke bayani wannan yaron ga yadda za a mishi tarbiyya, annabawa suka yi bayani ga yadda yaron nan in ya taso lokaci yana shekara 7 ga yadda za a yi. To wannan amfanin ku mata da mazajenku, wato ku bi umarnin mazajenku, domin mazaje su suke da hankali, suke da kaifin hankali. Ko mace ne yanzu in kana so ka gane namiji ya fi na mace, yanzu mace in an haife ku ku biyu da kai da in an haihu wannan namiji wannan na mace, wancan matan ta haihu namiji, wannan matan ta haihu ɗa na mace, ya na mace, amma kuma duka rana ɗaya suka haihu. Amma insha Allahu da za a samu tsawon shekara 15, shekara 20, to za ka ga wannan yarinyan ta fi wannan yaron girma, ta fi namijin girma. Kuma in aka samu tsawon lokaci wannan matan sai ta riga namijin nan tsufa. Saboda haka namiji dai a taƙaice dai mu Allah ya gaya mana namiji ya fi na mace. Ko ka yadda ko kar ka yadda, ko baka yi karatu ba ko kin yi karatu ko baki yi ba, wannan dai umarni ne na Allah ya fi, saboda dalilan da Allah ya ɗora. Kada ku mata ku zauna kaman, wato kada mace ta zama kaman gizo-gizo, haka nan namiji kada ya zauna wato kaman namijin gizo-gizo. Matan gizo-gizo ita take zuwa ta je ta nemo abinci, kamar yadda muka yi bayani a wancan aya. Ita za ta je ta nemo abinci, kuma ita ne za ta yi gida, kuma ita ne za ta kawo mai gida, ita kuma ita ne za ta, in mai gida ya haihu da ita, ma'ana ya sa mata ƙoyi, to daga nan kuma sai ta cinye shi, ta kashe shi, shi kan ya mutu. Ita kuma ta haifi yara, yaran su ma in ta haife su, yaran su ma in ta ƙyanƙyashe su sai ta zuba musu waɗansu poison. Poison nan shine in ka taɓa wannan tauto wanda yake kawo mutum wani virus ne, sai ya taɓa mutum sai ka ga wani cuta a jikin shi. To wannan virus ɗin mace ne take amayan shi, amma namijin baya amayar da wannan virus ɗin. Ina fata an gane. Shi namijin baya amaya, ita mace ne take amayar da wannan virus. Idan ta amayar da wannan sai ta jika yaran, to yaran za su samu jin daɗi, suna yin jiki, suna girma, sai ita kuma sai su kashe ta. Kaga ita ta kashe uba, yara sun kashe. To Allah ya ce kada ku yi wannan rayuwa. Ku mata kada ku zama kaman gizo-gizo, kuna wahalar da mazajenku, kuna ba su wahala, kuna cutar da su, daga ƙarshe ku kashe su. Akwai matan da in za a mata kishiya sai ta kashe miji. Akwai matan da zafin kishi ya yi mata yawa, zafin maganganunta ma har ta fita addinin musulunci. Har zafin maganganunta yana sawa har ta fita addinin musulunci bata sani ba. To in ta fita addinin musulunci, a shari'a na addinin musulunci in kika yi magana ka dinga tuna maganan da zaka faɗa. In ba haka ba kika je kika faɗi magana na addinin musulunci, an yi delete all, duk ayyukanki an yi deleting, kuma zunubanki za a bar su suna nan, amma aikin lada an goge, sai dai ki sake fresh sabo.
To a shari'ar musulunci ana son mata in za ta ɗinka kaya ko ran sallah ko babban sallah ko ƙaramin sallah ko wani lokaci, idan ta duba duk kayan da za a yi na yayi, in kayan ya zama wato shari'ar musulunci ya saba, ki haƙuri da kayan, ki rabu da shi. Duniyan nan ba wani abu ba ne, ko kina so ko ba kiya so za ki bar duniya. Kayan yayi da aka yi nawa ne in ka je bola za ka riƙa ganin su? Kayan yayi da aka yi yanzu takalmi in ka je bola za ka je inda za a tara bolan anguwa, wato za ka je bolan kana dubawa za ka ga takalma iri-iri an zubo da su, haka tsumma iri-iri za ka ga suna nan. Saboda haka duniyan ba wani abu ba ne. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة وما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
To ai ni nace wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Kaga wancan dogon aya ka je ka ja, in ka je ka jawo don kayi sahur, kuma in ka ce mu dinga yin irin wannan sai mu canja salon karatun. Ina main point zaka kawo mini. Yawwa, ba komai ba ne a rayuwar duniya, wato ba komai ba ne a rayuwar duniya. Allah ya ce a gaya muku rayuwar duniya wato illa mata'ul gurur, sai dai ruɗi ne ɗan kankani. Abinda ka samu ko ya tafi ya ƙare ya barka, in kayan ne sai ko kuma a ce ga kaya ka tara tsibiri tsibiri, kin tara kayan ɗaki, ki bar gadon, ki bar Italian bed ɗin, ki bar abaje kujerun ɗin, ki bar kayan kicin ɗin, ki bar ainihin wato akwatunan. Duniyan ba komai ba ne, za ki bar shi da bedsheet ɗin da komai. Ko bedsheet ba a kaiwa a kabari. Ko kun taba ganin wata an je an kai mata ta rasu, za a kai ta makabarta a ce a shirya mata bedsheet, a shirya mata filo, a je a shirya mata? Kun taba gani? Babu. Daga ita sai alawayyo wannan fari ɗin shine za a kai. In haka ne duniya ba komai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da duniyan nan ya kai fiffiken sauro daraja, Allah ya ce da duniyan nan, Allah yana ganin duniyan nan bai kai fiffike sauro ba. Wannan fiffike sauro wanda yake nyawo nyawo yana yawo yake damun mutane, kun gane? To Allah yana kallon fiffike sauro, fiffiken ma in ba kana da ido mai ƙarfi ba ma ba za ka gane fiffiken ya yake ba ko? To Allah ya ce ni duniyan ma kwata-kwata bata kai fiffike sauro ba. Amma abinda Allah yake kallon darajar duniya shine dattabai, shine ainihin wato ƙananan yara da masu samari masu bautan Allah. Kun gane ko? Daman dattabai ka ai suna istighfari da hailala, ko ba kwa yi? Yawa, daman dattabai kam ana istighfari da hailala da tahmida wannan. Sannan kuma yara ƙanana kuma saboda Ubangiji ya halicce su ne, su ba su zama suna da zunubi a kansu ba. Shi yasa Annabi Musa ya ce a aka tattar nasan.
قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Ashe yaro ɗan kankani wato bai da zunubi a wajen Allah, yaro ƙarami bai da zunubi a wajen Allah. Annabi Musa ya ce aka talta nasan, zaka kashe rai bigairi nafsin, ba tare da ya kashe wani rai ba. Hakika ka zo da wani abun ki, wannan ba zan yarda da wannan ba, zan yi lamuni akan wannan ba. Shine akan hiransu da Khadir. Sai Khadir ya ce masa, "Ah, ba mun yi agreement, mun yarjejeniya da kai ba a tafiyar?"
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Ashe ba mun yi alkawari, ban faɗa maka ba, ba za ka iya tafiya haƙuri zama tare da ni ba, yanzu kuma za ka zo ka ce mini na ina ruwanka? Sai ce ka yi haƙuri, ba zan. Sai ana karantar mana tarihin Annabi Musa ne da Khadir. Annabi Musa labarin shi da yawa a cikin Alkur'ani. Saboda haka a nan shine sai Allah yake cewa Annabi Musa, Allah sai ya kiraye shi, ya ce ya cire takalmin shi. Ina magana akan takalmi fatan mushe. Wasu kuma suka ce a'a, ba fatan mushe ba ne, takalmin ne. A'a, shi takalmin ne akwai najasa a ƙarƙashin takalmin, shi yasa Allah ya ce ya cire. Magana na uku, malamai suka ce a'a, abin da yasa Allah ya ce ma Annabi Musa ya cire takalmin shi, ya faɗa masa dalili ne saboda a'a, wannan gwajin ɗin yana da albarka.
To waje mai albarka ba a takawa da takalmi, ko takalmin na da tsarki ko takalmin ba tsarki, ka cire shi. Shi yasa mu musulmai an ce in za mu shiga masallaci mu cire takalminmu. To amma kuma ai sallah za mu yi ko? To amma kuma yaya in za a yi sallan gawa sai a cire, ba za a cire takalmi ba sai a yi sallan gawa? In ana sallan gawa waɗansu ba sa cire takalmi, kuma shari'a ba ta ce dole sai sun cire ba. Kun gani? To malamai suka ce dai ko sabon takalmi ne ka saya gau a leda, yana daga cikin biyayya, yana daga cikin ladabi, kuma yanayin sabo da aka saba. Idan sallar tsoro ne wanda za ka yi da takalmi, amma idan ba sallar tsoro ba to wannan shi ana yi wato babu takalmi. Ina fata an gane. Amma sallar tsoro kamar yadda shari'ar musulunci ya nuna, to wannan wato shari'a ta ba da dama a yi wannan sallah haka. Ina fata an gane. Amma idan har za ka iya cire takalminka babu abin da zai faru, to ka cire ya fi wannan, ka girmama Ubangiji. Domin almusalli yunaji rabbahum, mai sallah yana ganawa da Ubangiji shine Allah, wato yana ganawa. Kaga idan kana ganawa da wanda ya girme ka ko a gidan duniya ne, ba ma Allah ba tukuna. In kana ganawa da wanda ya girme ka, kana magana da malaminka na makaranta ko jami'a, ko malaminka na islamiyya, ko malaminka na addini, to ka tsaya in mutum ya gani ka yi respect ɗin shi, wato ka yi magana da shi da girmamawa. Haka kuma idan kana magana wato da ainihin mace tana magana da mai gidanta, ita ma ta yi magana da respect, ta girmama shi, ta nuna wato tsayuwan lallai ga tsayuwarta ga mai gidanta ga shi nan, duk da abokinta ne, abokin shawaranta ne, sannan wani wuri zai fito wanta, wani wuri kuma zai ya girme ta, amma a yi respect, a girmama juna. To wannan shine addinin musulunci. Abu na uku, malamai suka ce menene dalilin da ya sa aka ce ma Annabi Musa ya cire takalmi? Malamai suka ce dalilin da ya sa ana so a nuna ma mutanen duniya musulmai suna girmama wuraren ibada. Yahudu in suka ga dama ba sa cire takalmansu wuraren ibadansu, ba su cika cire takalma ba. Kuma Yahudu su ne suke shan abu a tsaye, Yahudu su suke kwantawa akan gado da takalminsu, saboda haka su ba wani abun damuwa ba ne. Kun gane? To addinin musulunci yana so ya saba, saboda in kai kamececeniya da su to ka zama tare da su. Haka malamai suka ce. To a taƙaice dai akwai maganganu akan maganar cire takalmin Annabi Musa a gami da wannan wadi din. To wadin wata kwari ne, wata wuri ne mai tsarki wanda Allah madaukakin sarki yake ba da labari. To shine Allah yake cewa Annabi Musa ka cire takalminka, idan ka cire kana cikin wata kwari wata kasance mai tsarki, in ji Allah. Sai kuma ya ce me?
Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha.
Wa ana khatartuka, Allah ya ce na zaɓe ka, fastami ya Musa, Annabi Musa shaurara ka ji lima yuha, abinda zan maka wahayi, ka tafi ka je ka samu Fir'auna, ka shaurara ka ji zan maka wahayi. Me ya ce masa?
Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri.
Innani ana Allah, lalle ni ɗin nan ni ne Allah, la ilaha illa ana, babu abun bauta da gaskiya sai dai ni Allah, fa'buduni, wato ka bauta mini, wa aqimi salata li zikri, sa'annan kuma ku tsai da sallah li zikri da kuma ambatona. Wato shine Allah yana magana da shi. Ashe malamai sai suka gane salati wato la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ma'ana subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, wannan duka ambato ne na Ubangiji. Sala, shi sallah ɗin nan yana sa ɗan adam gaɓoɓin shi ya goge ya saba, sa'annan kuma ya nuna cewa lalle mai biyayya ma Allah ne. Duk girman shi ya rusuna, duk girman shi ya ɗaga, duk girman shi ya sa goshin shi a ƙasa. Kuma idan mutum yana sallah, in yana so ya roƙi abu mafi kusa ya samu da wuri, in ya sa goshin shi a ƙasa in ya roƙa, Allah yana biya masa buƙatunsa kamar yanka wuƙa. Sai dai in zuciyarki ba kyau, sai dai in ka saka tufafi haram, sai dai in ka ci haram, sai dai in ka sha haram, sai in ka aje haram.
Sai in ka zama jikinka da najasa. Amma in dai jikinka akwai tsarki, in dai jikinka ka ci halal, ka sha halal, ka aje halal, to malamai suka ce zai wahala ga sai kai addu'a ba a karɓa ba. Sai dai kai ne gaggawa zaka ce kila wannan abun ba yanzu ina so yanzu immediately nake so, amma Allah ya riga ya karɓa. Haka ya gaya mana. Wa iza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Falyastajibu.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Wa idza sa'alaka ibadi, in bayina sun tambaye ka ya Muhammad, ka ce da su, wato in sun tambaye ka ina kusa ne ko ina nesa, ce da su ina kusa da bayina. Ujibu da'awati da'i, ina amsa kiran wanda ya kira ni. Kun gane ko? Falyastajibu li, wato ku amsa kira na bayin Allah. Ma'ana shine ku karanta Qur'ani, ku bi umarnin Allah, ku bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ku. Wannan shine amsa kira. In kun yi haka, Allah ya ce to a gaya muku shi ma abin da kuka nema zai yi. Shi yasa waɗansu idan suka ji daɗi, ko mai gidanta ya kawo mata atabba, ko mai gidanta ya kawo mata wani kyauta, idan ya kawo mata kuma sai ta yi murna ta ji daɗi, kuma sai ta yi wato sai ta yi sujudu shukuri, sai ta sa goshinta a ƙasa. Akwai sujudu shukuri, sai a sa goshi a ƙasa a karanta subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki. Kun gane? Ta faɗi wannan sai ta dawo. Akwai kuma mata wannan irin waɗannan mata ɗabi'arsu ba kyau, ɗabi'arsu bai yi kyau ba. Irin waɗannan mata ba a son irin waɗannan mata a addini, kuma ba sa daga cikin mata wanda ake kallon tarbiyyarsu. Ga irin matan su ne wanda mai gida zai ba da kyauta, ya ba su kyauta, amma kyautan da ya ba su sai ya zama kyautan kuma wato sai kaga ta ce aje shi can, sai kaga ta yi hakan nan ta gatse na fuskanta a walakance, ba ta murna. To wannan mata masu girman kai ne. Girman kai kuma daga Iblis ne. Iblis kuma wuta ne, duka mai girman kai dan wuta ne, sai dai in ya tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abu mafi muni malami ya yi girman kai, babu abu mafi muni malami ya yi girman kai, babu abu mafi muni ɗan adam ya zama mai girman kai a gidan duniya.
أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Allah ya ce ashe ba wutar jahannama ne muka aje ma masu girman kai ba? Ai wutar jahannaman nan da muka aje, ai mun aje ne saboda masu girman kai. Manzon Allah ya ce salasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, mutane guda uku Allah ya ce ba zan yi magana da su ba. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wala yuzakkihim wala hum azabun alim. Yace mutane guda uku ba zan yi magana da su ba, sannan kuma ba zan tsarkake su ba, sannan kuma suna da azaba mai raɗaɗi ranar lahira. Aka ce waɗanne ne mutane? Kamar an tambaye manzon Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a shaykhu zani, ko sai ya ce a shaykhu zani wal malik, da kuma wato sarki wanda zai ma mutane shugaba da zai tara mutane ya musu ƙarya, sa'an nan da kuma talaka wanda ya kasance mai girman kai. Ko to waɗannan mutanen Allah ba zai yi magana da su ba, ba zai yi magana da su ba, kuma ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Girman kai ba kyau. Kuma girman kai, mata ta yi ma mijinta girman kai, na daga cikin girman kai ta yi masa laifi, ta ƙi cewa ya yafe mata, ta ƙi zuwa wajen shi ta ce to Allah mai gida ka yi haƙuri mana, ka yafe mini wannan abun, ai na yi kuskure. Wannan na daga cikin nau'in girman kai. Shaiɗan ma zai zo ya ce mata, in shaiɗan yana kusa da ita sai ce karki faɗa haka, ko kuma in an matsa an matsa ta ce girman kai, sai ta ce to ka yi haƙuri. Kuma ta ce to ka yi haƙuri, ita ba da kanta inda za ta duba fuskarta cow face ta yi, ko ta ce to ka yi haƙuri. Ana so a in kin ce a yi haƙurin, ki wage baki, ki wage baki irin na fara'a, wanda in baƙo ya zo ya ganki a irin siffan ya san kina mishi fara'a. Ai akwai yanzu mutum misali baƙuwa tana shigowa, in ta shigo gida, da ta shigo gida ta ce salamu alaikum, ma'ana ba salamu alaikum ake cewa ba, assalamu alaikum. Waɗansu suna cewa salamu alaikum dai, a ba ka ake sallama ba, salamu alaikum ba ka ake sallama ba, assalamu alaikum. Kun gane? Wannan shine cikakken sallama, kuma wannan shine addini. Ina fata an gane.
Ba a cewa kuma in an za a amsa a ce amin wa alaikum salam, ba laifi kai ba, amma ba haka ake amsawa ba. Ka cire amin din, ka ce wa alaikum salam. Kar ku ce, kaza wani ce assalamu alaikum, sai ta ce amin wa alaikum salam ko amin wa alaiki salam. A'a, ku cire amin din, ku ce assalamu alaikum, sai ku ce wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan dai kakale-kakale ne na bin ka'idodi. Shine in ka bi ka'idan nan ka cika sallama. Abin da yasa na yi muku haka, ku ɗalibai ne, kar wani malami ya zo ya muku tambaya ce to ya ake sallama a addinin musulunci, ku kalle shi wani iri. In kuka rubuta kuka ce salamu alaikum, kuka rubuta, kun faɗi jarabawan. In aka ce to ya kuke amsa sallama, in kuka ce amin wa alaikum salam, kun faɗi jarabawa. Amma in kuka rubuta ma malami assalamu alaikum, kun ci jarabawan. In kuka rubuta amsawa wa alaikum salam, kun ci jarabawa. Ina fata kun gane, saboda ku ɗalibai ne, kun ga irin waɗannan abu kankani sai ku ne, amma kuma sai a yi gyara. Ina fata an gane. To saboda haka laifi ne ga wannan. Mata ta shigo cikin gida, tana shigowa cikin gida, ke daga nan kin san cewa ba hanya, da kuma za a amsa assalamu alaikum, sai aka haka alaikum salam. To kaga fiska na inda ya nuna ban karɓe ki da fara'a ba. Kun gane abin da nake nufi? To mata ana so ta sake fiska. In ta ce mai gida assalamu alaikum mai gida, ta dan sake, ta je ta duba dressing mirror. Amfanin mirror a ɗaki, in ba ku amfani da wannan duk ku cire mirror ɗakin ku. In dai ba ku amfani, ai amfani mirror, in kin zauna kin dressing mirror ki duba fuskar ki yadda zaki yi ma mai gidanki ne. Yaya zaki yi ma mai gidanki? Irin in zaki amsa sallama ko kuma zaki yi magana, ko kuma wata rana in zuciyarki ya ɓaci sai ki zo ki zo jikin mirror ɗin, sai ki zauna a jikin mirror. An yi zuciya na ya ɓaci, wa yaya fuska na yake yi? Wata in zuciyarta ya ɓaci, fuskar ta karkacewa yake yi. Wata kuma in zuciyarta ya ɓaci, wato fuskar ta sai zama o. Wani in fuskar ta ya zuciyarta ya ɓaci sai kaga ta yi haka. Kai daga zuwa ka samu an rama yayi haka da hulansa saboda Allah, yayi haka da fuskarsa, yayi haka. Kai kana tsammani ai akwai bala'i kenan. Allah ya saka da alheri. To a addinin musulunci haka ake yi. Sai ka ce wai me?
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Lalle ni ɗin nan ni ne Allah, la ilaha illa, wato babu abin bauta da gaskiya sai dai ni Allah. Fa abuduni, wato ka bauta mini. Wa aqimi salatan, sannan ka tsai da sallah, lidhikri, don tunawa da ni. Sallah ana tunawa da Ubangiji, ina fata an gane. Allahu akbar, Allah mai girma. Sami Allahu liman hamida, Allah ya ji godiyan da bawa yayi. Rabbana walakal hamd, duk maganganu ne a Ubangiji, kun gane. Allahu akbar, subhana rabbiyal a'azim, subhana rabbiyal a'azim, ba kai ruku'u ba, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ba, tsarki ya tabbata ga Ubangiji da godiya, ba haka ba? In ka dago sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu. Malamai suka ce ko jam'i kake bi, ko jam'i kike bi, kina bin jam'i ana sallah, idan kika zo kika kabbar sallah, lokacin da kika zo sai kina bin masallaci sallah, da kika zo sai kika zo kika same su sun yi ruku'u, ke same su suna ruku'u ko? To in ka samu mutane suna ruku'u, ka zo zaka bi su sallah, in kina so ki sa ƴaƴanki a gaba don ki kalle su yadda suke sallah, sun yi ruku'u haka, ana subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. To in kin zo sai ki ce Allahu akbar, wannan faradul farilla ne, wannan shi wajibi ne, dole ne kai kabbaran harama. Ko waɗansu suna ɗaga hannu Allahu akbar, a Allahu akbar, kun gane ko? Ko Allah, duka zaka ga mutane suna ɗagawa iri-iri ko? To abunda nake in so in kai ku wajen, in mutum ya zo zai shiga wanda ba suna ruku'u ba, liman na ruku'u, to in ka zo kika ce Allahu akbar, kin shiga kabaran harama ko? To ai sun riga sun yi kabara sun tafi, sai ki sake cewa Allahu akbar biyu, shine kin yi daidai. Amma in kika ce Allahu akbar kawai kika yi ruku'u, kin bar kabara guda ɗaya. Kun gane magana da nake nufi?
To Allah ya muku albarka. To wannan shine sallah. Annabi Musa haka yayi sallah, Annabi Ibrahim haka yayi sallah, Annabi Muhammad. Saboda haka yanzu bari mu je mu ji za a bashi labarin tashin kiyama.
Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a.
Inna sa'ata, lalle tashin alkiyama, atiyatun, wato mai zuwa ne, akadu uku fiha, mun ɓoye ta, wala mazaraha, ba za mu bayyana tashin alkiyama ba. Mun yi tashin alkiyama ba don komai ba, litujza kullu nafsin bima tas'a, don a sakanta wa rai abin da ya aikata. Akwai abin da in aka maka a duniya ba mai rama maka wallahi sai Allah. Akwai abin da in an maka babu wanda ya isa ya rama maka sai Allah. To Allah ya ce mun yi tashin alkiyama amma mun ɓoye ta, sai dai tashin alkiyama za ta zo mana bagadatan ne. Wata za a same ta ta gama kyautata ma mai gidanta, wata za a same ta ta faranta ma mai gidanta, wata za a same ta tana cikin ayyukan alkhairi, wata ta gama karatun alkur'ani, ta yi zikiri, ta yi hailala, ta yi tahmida, mai gida ya fita yana farin ciki da ita. Irin wannan tashin alkiyama ita kan ai aljanna za ta tafi, saboda mai gida ya fita da farin ciki, ya fita yana cikin farin ciki, ya barta tana lafiya. To tashin alkiyama abinda muka yi shi kenan domin mu sakanta ma rai. Akwai abinda in an maka ba za ka kai ƙara ba, akwai abinda in an miki ba za ka kai ƙara ba, akwai abinda in an maka ba za ka kai ƙara ba. Dole ka bari a zuciyarka. Yanzu kina zama da kishiyarki, in ta miki wani makirci dole ki barta da Allah, ko ba ga bane? Dole ki barta da Allah. Akwai abinda kuma misali kina zama da mutane, in kika ce kullum wani ki kai shi ƙara, kullum wani ki kai shi ƙara, za a ce mai yawan kai ƙara ya cika neman fitina. Ko miji ne, in kina zama da miji kar ki zama mai yawan kai ƙara. Kai ƙaran ki wajen mai sama'u shine Allah. In kin zo zaki sallah ki ce Allah kai ne Allah, Allah kai ka halice mu, Allah na roƙe ka abu kaza, dalili kaza, dalili kaza, Allah ka taimake ni akai. Wallahi sai ki ga abubuwa ya zama kaliya, ya zama daidai. Amma kullum damuwa, a wance ta yi kaza, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza, yawan ƙaran ki darajar ki na raguwa. Amma kuma malamai suka ce mai gida wajibi ne ki dinga gaya masa damuwanki, domin ya fi ki hankali, zai dinga baki shawara, zai baki formula, zai baki dabarbaru da yawa. Saboda haka yanzu ana bashi labarin tashin alkiyama, amma sai ya ce me?
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Kada ka yadda da wani wanda bai yadda da tashin alkiyama ba, man la yu'minuna biha, bai yadda da tashin alkiyama ba, wata ba hawahu, wato ya bi son zuciyarsa, wato shine wanda bai yadda da Allah ba kuma bai yadda da la ilaha illallah Musa Rasulullah. Har a umman manzon Allah akwai wanda ba su yadda akwai tashin kiyama ba. Wadansu sun ɗauka kawai in an mutu, ana mutuwa kawai bayan shekara 300 ko shekaru kaza zaka je ka fito a Ethiopia. Ka zauna sai ka je zaka je ka fito a Ethiopia ko kina zaune zaki je ki fito a Ethiopia ko? To ki je Ethiopia ki fito, zaki sani. Ai kawai ki bi Allah. In ka mutu aikinka an tsayar da ayyukanka taram, sai dai in ka gina irin waɗannan ayyuka, masallaci, makarantu, aikin addini, abubuwan da zai dinga taimakon mutane, gada mutane suna wucewa, ka sayi ƙur'ani ka ba mu mutane ana kakarantawa, abun da ka ci a cikinka kujeji a nyami ha nder wato reduma an kam wala habaru ta yahi sali. Duk abin da ka ci a cikin cikinka duk shi kan babu labari, duk abin da ka ci ya riga ya wuce, abin da ka ba mu waɗansu shine naka. Allah ya muku albarka. Sai kuma ka ce me?
وما تلك بيمينك يا موسى.
Ga main point ɗinmu, wato dalilin karatunmu gaba ɗaya kenan. To yanzu Annabi Musa ya je wannan waje, to yanzu matarsa tana nan a can ta yi umarni tana jira. Kun gane? Shi yasa a dokar musulunci mace ta zama tana jin umarnin mijinta. Annabi Muhammad in zai yi tafiya da matarsa, in ya zo sai ya aje su, in ya aje su sai ce bari in yi ƙuri'a, sai a rubuta zaman gida tafiya, zaman gida, zaman gida, zaman gida, zaman gida tafiya. In an yi kawai sai zo sai a zuba, sai ce kowace ce sai a bata, ce ke ma ki garwaya, wannan ma a bata ce ke ma garwaya, wannan ma a bata ce ke ma garwaya, wannan ma a bata ce ke ma garwaya. Don in ba ta garwaya kowa ba za ta ce wannan ta saita abin daidai kanta. Kowa ta garwaya, eh, to kowa ya ɗauki nashi ya buɗe. Ana wannan in ta ɗauka in ta buɗe sai ta ga zaman gida, wannan in ta ɗauka ta buɗe sai ta ga zaman gida, wannan in ta ɗauka ta buɗe sai ta ga zaman gida, na shi in ta buɗe sai ta ga tafiya. Kaji inda ake tafiya kenan, ina fata an gane. Sai an garwaya.
Shine Annabi Yunus dan Matti, haka aka mishi Abdal Abiku, bawan da ya gudu, aka yi ƙuri'a din, bawan da ya gudu. Haka Annabi Zakariya shi ma alƙalami ne, in an je an buga alƙalamin akan ruwa, in alƙalamin ya faɗi to wato gasan baka ci ba, amma in alƙalamin ya tsaya akan ruwa to ya zama yana nan a kogin Urdu, Urdu nan. Kun gane? Duk wuraren Jordan nan ne ai Urdu. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ce to wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Musa, menene a hannunka ne? Me ce?
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Qala hiya asaya, wato sanda ta ce, atawakkau alaihi, wato ina dogaro akan wannan sanda, wa hushu ala Ganam, wato ina kaɗan ganye da wannan sanda ɗin, waliya fiha ma'arib ukhra, kuma ina amfani da sandan na daban.
بها على غنمي.
Malamai sun ce menene amfani mutum ya riƙe walking stick? Sarakuna suna iya riƙe walking stick. Idan mutum yana da ciwon kafa zai iya riƙe walking stick. Idan mutum girma ta kama shi zai iya riƙe walking stick saboda ya dan kara mishi ƙarfi. Amma ga annabawa, shi Annabi Musa ya sassaƙi wannan ice yana kiwo da shi ne, yana kaɗan ganye. Sa'an nan kuma sandan nan a hannun dama ake riƙewa. Shi yasa mutanen Annabi Musa wanda suke yin idi, idan sun zo yin idinsu za ka yanka sa ko ka yanka raƙuma ko ka soke ko ka yi wani abu, amma kuma za ka shafa jinin a bakin ƙofa. In ka shafa jini ya nuna ka yi umarnin kenan ranar idinsu na Yahudawa. Bayan an yi wannan, sannan za ka saka malafa a kanka. Bayan ka yi wannan, za ka riƙe sandan a hannun dama. Bayan ka yi wannan, za ka saka takalmi a ƙafanka. Bayan ka yi wannan, a tsaye za a ci naman. Bayan ka yi wannan, in ka yi wannan, kar ka aje kuma naman a gida, ba a so. Ina fata an gane. Wannan shine idi na Yahudawa wanda suke yi lokacin. Ina fata an gane. To Annabi Musa sai ya ce sanda ta ce, ai sandan nan ana amfani da ita na daban. Ni sandan ma na gani a wajen a nan Toki, to ko shi ne ko ba shi ba, kullum ina cewa yana nan a aje a wajen a glass sun aje shi, sun shafa mishi wani abu a jikin sandan. In kana zuwa wajen abun na tourism, in ka je ka ce su nuna maka, za su nuna maka. Allah ka sa mu cika da imani. To wannan sandan ga aikinta na biyu.
ولي فيها مآرب أخرى.
Sannan idan na gaji, wali fiha ma'arib ukura, in na sayo kaya ina iya makalawa a jikin sandan, sai in kuma riƙe sandan. Kuma sandan kwata-kwata sandan bai kai wannan tsayi ba, bai kai cameraman din yana nan sun shafa mishi wani abu haka a jiki, amma sanda ne na miracle. Ko kaurin hannuna bai kai ba, bai kai kaurin hannuna ba. Wato kawai Allah yana so ya nuna miracle, ikon Allah, kuma busasshen sanda. Kuma Annabi Musa ya daɗe da sandan, ba wai ranar ne Annabi Musa ya cire sandan ɗanye ba, a'a, Annabi Musa ya daɗe da sandan da shine yayi wannan kiwo shekara 8 ɗin nan, wanda ya ce fa in atmamta fa min
فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
To a wannan gidan dattijon nan, bawan Allah na, a wannan gidan, a gidan yayi amfani da wannan sandan, shine sandan yake zuwa da shi yake tafiya. Kun gane? To yanzu ga sandan, Annabi Musa yana magana, me Allah ya ce masa?
قال ألقها يا موسى.
Sai Allah ya ce to wannan sandan tunda ka santa ka saba da ita, kai ka nemi sandan, kai ka zo da ita, ba wai sako mishi da sandan aka yi ranan ba, don yana riƙe da shi a hannunsa na dama ne. Kun gane? Sai Allah ya ce to alƙiya Musa, ka jefar da wannan sanda din. Me ya faru?
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Annabi Musa ya jefar da wannan sandan, sai ga sandan nan wato ta zama rayayya, in ji Allah.
قال خذها ولا تخف.
Sai Annabi Musa ya ji tsoro. Allah ya ce masa kama sandan, ba za ka ji tsoro, wato kar ka ji tsoro, kama sandan. Sandan ta riga ta zama maciji. Don kama maciji ba kowane mutum ne zai iya kama. In za ka kama maciji ka ce bismillah sai a kama. Akwai masu wasa da maciji, wannan su wannan daban ne, kun gane? Amma lalle ba kai baka san maciji ba, a zo a ce ka kama maciji, akwai tashin hankali. Kuma ni na sani akwai ire-ire na da yawa a nan, da wuyan gaske ne za a ce gidanka akwai maciji ka zauna ka ji hankalinka ya sake. Za ka iya zaunawa in ka saba, amma dai ni kan ba zan zauna ba.
Ni dai kan ba zan zauna ba. Maciji yana da kwarjini sosai ƙwarai da gaske. Kuma jiya mun yi maganar maciji ai ko? Yawwa. Kuma akwai maciji wanda yake tafiya a cikin sahara. Wannan yashin sahara mai zafi da yake konin mutanen nan, shi macijin zaka ga wato cikin yashin sai shiga cikin, yana motsi a cikin yashi yana tafiya. Shi ba wai akan yashin yake tafiya ba, a'a, cikin yashin yake tafiya, yana tumuruwa, amma yana ga gudun tsiya. Kuma an ce macijin da yake cikin sahara wato ya fi kowane maciji dafi. Shi yasa malaman da suka yarda da lafiyan ido suke cewa in ka yi gida ka shuka green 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 flower. In ka shuka green green flower, in idonka kana kallo yana ƙara ma idonka ƙarfi. Ana so ka shuka ganye ganye ganye, yana ƙara ma ido ƙarfi. Ina fata an gane. Wannan dai kakalkakale ne suka yi, in idon zai tafi zai tafi. Abu na uku, sai Allah ya ce ma Annabi Musa, to tun da kai wannan sandan ka ne ka kama ta. A wani wuri sai ce sanu'iduha sirata hal'ula.
سنعيدها سيرتها الأولى.
Za mu mai da wannan sandan za ta dawo siffanta na sanda, ka kama ta. Kuduwa.
فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Akwai hiran Annabi Musa akan sandan nan, akwai a suratul Namli, akwai a suratul abun nan a Arafi, sa'an nan akwai a suratul Taha. Duk dai magana akan sandan nan ne. Allah madaukakin sarki akwai wani wurin da ya ce walla mudbira. Annabi Musa sai ya falla da gudu bai juya ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ya Musa, Musa ka dawo ka zo ka kama sandan. An ce Annabi Musa yana zuwa daidai kan, kaga sai aka samu formula, daidai ƙarshen sandan yana cafkewa kawai sai sandan kawai sai ta dawo sanda, sur sai ta dawo sanda kamar magic. Amma miracle ne. In an ce miracle shine mu'jiza, abinda aka yi mu'jiza. Duk mutumin da yake duniya ko malami ko waye sai dai abu na tsafi, ba zai iya hada abu da na annabawa ba. Ina fata an gane. Su annabawa miracle ake kira, mu'jiza ne. Mu'jiza kuma ba a karo da mu'jiza da sihiri, ba a yi da tsafi, ba a iya hadawa. Allah ne yake ba da umarni abu ya zama. Saboda haka kai a tunaninka a duniya, ai kai kasan sanda itace baya zama abu mai rai. Amma don a nuna maka cewa Allah shine Allah, bari mu mai da wannan sanda busasshen sanda da ta daɗe, bari mu mai da ita ta zama maciji. Kuma aka zama da shi sandan, madadin ya zama macijin ya zama kamar sandan, kibansa ya zama kamar iya kiban sandan, ina sai sandan sai ya buɗe ya zama babba mai kiba. A wani wuri ma da sandan da ya je palace ɗin Fir'auna, don da Allah ya bashi wannan, bari ku gama jin faifayin. Yanzu an bashi sanda ko? To mu je mu ji abin da aka bashi na biyu.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Ɗauki wannan hannunka na dama ɗin nan ka saka a cikin hamata. Ka ɗauki wannan hannunka na daman nan ka saka a cikin hamatanka. In ka saka hamatanka kana sakawa, wato kana manna shi kana fitarwa, zaka gani baida, wato yana haske, yana nan haske, yana haskawa. Duk inda ka haska yadda ka san zaiba, wato irin tocila mai hasken nan aka haska maka ido, ai idonka zai dinga kashe ido. To nashi na Annabi Musa da rana idan ya haska haske, da duhu in ya haska duhu, da dare idan ya haska haske. Annabi Musa aka bashi wannan, ga sanda ga wannan, in ya sa hannunsa a hamata in ya fitar, kuma za ka ga ba wani hand glove, ba hand glove a hannunsa. Sannan kuma hannun ɗin ba za ka ga wani alama wani abu ya zo ya shiga ba, a'a, ga zanen hannun Annabi Musa kana kallo, amma kuma haske na fita a cikin hannun. Wannan abun ya ba da mamaki, domin in akwai wani abu kamar hula a hannun, to mutum ba zai yi mamaki ba, zai ce wani abu ne ka saka. In kuma wani abu ne ka riƙe haka yana haske, kaga ai ba za ka ga mamaki ba, ko ba ka ba ne? Yanzu ka ɗaga hannunka a cikin mutane, hannunka ya dinga haske irin wannan, akwai abu ban mamaki. Tun da aka yi akan Annabi Musa duk har duniya ta tashi ba wanda aka sake bashi irin wannan, sai dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi hannunsa kawai hakan na ruwa ke fita a hannun, yana fita bulbul bulbul kawai ana ta kar ka ɗauka fa kaman famfo, yana fita bulbul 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 kawai ana ta ɗiba a sha, mai sha ya sha, mai alwala ya sha ya sha.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na Khadija, je ki dafa mana abinci mudu biyu. Mudu biyu ya gayyaci danginsa gaba ɗaya kaf. Aka gayyaci danginsa, amma danginsa nan suka ci cinyan akuya guda ɗaya aka saka karfata, aka saka danginsa suka ci, suka ci, suka ci, suka bari. Serve yourself, kowa ya ce bari. Sannan kuma naman nan kasan wani zai ci ma da haɗama, wani figa ya ci, ya ci, ya ci, naman nan tana nan wadda take, in ji Sokotawa, tana nan daidai wa daida. Kai, sai Abu Jahil ya ce kai, to tsiyan da ya fara yi kenan, kuma wan baban Annabi Muhammad ne. Sai ya ce alayhi hadha jama'atana, ka tara mu ne don ka dinga mana sihiri, kana mana wato kana mana rufe ido, ka fara abunka na tsafi, yaya abinci kaɗan zai ishe mu mu dukkan nan da wannan nama kaɗan, wannan ai tsafi ne kake yi. Manzo Allah bai ce komai ba, Allah sarki, manzo Allah ya shiru bai ce komai ba, aka watse tafiyan. Gobe kuma ya sake, an samu wani ɗan kwanaki da dama, sai sake aika Sayyidina Ali, ya ce Sayyidina Ali, je ka gaya ma 'yan uwana ka bi gidajen kowa, tunda shi Sayyidina Ali ahli baiti ne, ahli baiti, alu Aliyu, alu Aqilu, ali Jafar, wannan su ne ahlu baitin gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce to je ka sake kiransu. Shi ya sake zagayawa kuma ya je ce Annabi Muhammad yana gayyatar ku, ku zo cin abinci a gidansa. Aka sake suka zo sakewa, still ya sake cewa Nana Khadija, ki dafa wannan abinci kamar still yadda kika dafa, jok ki ɗauko jok na ruwa, wato wanda za a haɗa abun shan su, ki saka jok ɗaya ɗin ya isa da kofuna ki aje. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo dukkan su suka ci, har ila yau ba wanda ya yi magana. Sayyidina Hamza bai yi magana ba, Abbas bai yi magana ba, sauran dangi ba wanda ya yi magana. Shi dai Abu Lahabin nan dai tsiyansa da ya dinga yi, ya sake cewa ka sake tara muka sake mana tsafin nan kuma ka mana tsafi. Shi yasa ai tsine masa da amana zaginsa da Allah ya yi Alƙur'ani, ai ba wai abun nan ba ne, yayi tsiya iri iri ne. Amma kuma kafin manzon Allah ya ce shi Rasulullahi ne, ya so manzon Allah fiye da yadda kuke tsammani. Amma daga ya ce Rasulullahi ne, ina shaidan ya taba masa zuciya, ya ce wallahi kar ka yadda. To daga nan ya fara bala'i. Saboda haka me kace a nan?
لنريك من آياتنا الكبرى.
Mun yaga ne don mu nuna maka ayoyin mu manya, in ji Allah.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Mun baka wannan sanda da wannan hannu da kake sakawa hamata, ka tafi zuwa ga Fir'auna. Fir'auna ya shishigi, ya ce shine Allah.
قال رب اشرح لي صدري.
Sai ya ce Ubangiji ka kunce mini kullin da ke kan harce na. Qala rabbi ishrah li sadri, Ubangiji wato ka sanya mini kirjina ya zama mai sauƙi, wato kirjina ya zama mai haƙuri. In kina rayuwa a gidan aure, in ba kin yi haƙuri ba, ba za ki zauna gidan auren ba. Gidan aure sai da haƙuri ake zama da shi. Shi yasa lokacin da kika yi aure, an yi lalle, an yi design na lalle, ga fulawa, ga menene menene, an saka, an sako abun nan, an sako lullubi, an saka, an yi shigan Indian dress, an saka, an yi shiga, an saka, wata ta yi kwalliya mai kyau. In an zo kuma an ce bari a je a gaishe da kawu, ko a gaishe da babba, ko a gaishe da dangi, ko a gaishe da abokin baba, ko a gaishe da wan baba. Kalman da zai fara gaya maka, ku gashi kuna soyayya, kuna gani ta zuba zoben nan a hannunta, ga lallan nan ta yi, ga kamshi amarya ta yi, miji kamshi shi ma cokar hulansa, an zo an zauna a gaban wan baba ko kanin baba ko kuma dan uwan baba ko kuma wanda zai musu nasiya. Kalman da malami zai gaya muku ko kuma wanda zai muku nasiyan zai ce to ayi haƙuri, zaman aure fa haƙuri ne. Kai in kai aure sabo sabo sai ka ce to wai mene ne haƙurin? Ni kuma gashi ina sai kaga kai kana soyayya da matanka, ina maka isa ba. Ana samun aka samu wata 6 za ta fara maka tusa. Tun daga nan za ku fara. Ka sa kwata wanda bata da kunya, ido ka sai ta zo wajen ka sai ta yi far. Kai wannan baki da kunya wallahi, ba ai ma mai gida ka. Mutanen Annabi Lut su suke yin wannan, ina fata an gane, suna yin abu ba sa yin kunya. Kada ki haka nan, ina fata an gane. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya kare mu daga sharri masu sharri, Allah ya kare mu daga sharrin shaidanu, Allah ya biya mu bukatunmu na alkhairi, wanda suke da buƙata na alkhairi Allah ka biya musu, Allah ya ba ku hakurin zama da mazajen ku, Allah ya sa mana albarka a rayuwa, Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri. Duk wacce take da buƙata na alkhairi Allah ka sani, Allah ka biya mata. Wanda yake da buƙata na alkhairi Allah ka sani, Allah ka biya masa.
Allah ka taimake mu duniya da lafiya. Allah ya muku albarka, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.